Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Saboda abubuwan nan da suke tafiya yanzu, gaskiyar magana na fara shiga damuwa, kuma ba akan kowa ba, akan ki. Domin ni fa ban iya fushi ba. Idan na fushi komai ina iya yin sa. Haka kuma idan na samu nishaɗi, farin ciki kenan ko, komai ina iya yin shi ma. To mutane sun fara shiga cikin lamarinmu, ana nema a shiga tsakanina da ke. Ni kuma wannan abun ba zan bari ba. Shi yasa na ce zan zo in same ki in gaya miki. Mu yi mu gama kawai, zan turo da a zo a yi magana da wurwuri, amincewarki nake so.
Ni ma na amince. Ka turo kawai wallahi.
Ba dan ba na son abin da zai je ya dawo. Dan akan ki komai zan iya yi.
Na yarda.
Akan ki zan iya yin fa komai. To ki gaya musu zan fito.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Shine Usman ɗin? Usman, dama ina son ganin ka.
To hajiya, a nan ko a ciki?
A'a, a nan ma ya isa.
To hajiya.
Magana ta gaskiya Usman. Al'amuran nan ina ganin ba zai yiwu ba.
Na me?
Na game da aurenka da Salma.
Hajiya, me ya faru?
Maganganu a unguwa sun yi yawa. Gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina zancen ka ake yi.
To hajiya.
Sun dawo kunnenmu.
Na'am.
Sun dawo kunnenmu. Yanzu a taƙaice ma dai in warware maka. Akwai wata tsohuwa.
Yawwa.
Tana nan. Wai ta Duduwa.
Eh, eh, hajiya Duduwa ta zo nan ke.
Eh, ta zo. To da ka zuwanta muka ƙarasa sanin komai, zancen tarbiyya babu shi a tare da kai.
Ni ɗin?
Eh, kai ɗin. Ya kike zungura ta ne? Ba zan tsaya in faɗa masa gaskiya ba? Wallahi yanzu ne ƙasa ƙasa da ke a nan gurin.
Hajiya, to ina da magana da ke.
To,
har kullum shi ɗan adam baka iya hana shi ya faɗi albarkacin bakinsa.
Wannan haka
Shi yasa ko kotu aka je, alƙali yakan ba ɗan adam dama sai ya ce zaka iya cewa wani abu.
Haka ne.
Saboda mai ɗan adam dole baka iya hana shi ya tofa albarkacin bakinsa.
Haka ne.
Hajiya, duk inda ka kai da ɗan adam baka iya ce masa ya yi shiru. Shi yasa aka ce auliya su mu kin ga bakina, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Wannan haka yake.
Wannan faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma kuffa. Kin ga wannan? Ya ce kuffa.
Harshe ba.
Eh, ka kiyaye harshenka.
Wannan haka yake.
Eh?
Wannan haka yake.
Shi kuma Alkur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce kaji kuma alhalin baka ji ba. Karka ce an yi alhalin ba a yi ba.
Baka gani ba.
Karka ce ka sani kuma alhalin baka sani ba. Karka ba da dukkanin wata shaida abin da baka da masaniya a kansa. Domin ranar gobe alƙiyama da wannan jin da wannan ganin da wannan duk sai an musu hisabi. Shi yasa hajiya karki yadda da wannan al'amari.
Ka gama?
Eh?
Ka gama?
To.
Abin da nake so in ga maka, duk idan na duniya ban yadda ba, shi kuma na duduwa ya za a yi? Sauraron ka nake.
Na?
Idan na duniya ka ce kada na yadda, to shi kuma maganganun da duduwa ta zo ta yi ta faɗa mana ya za a yi da shi?
Na'am.
Ha aure ta gaya mana kana da shi. Kyale ni ki daina zungura ta a gabansa.
Hajiya, Wani aure ta ce ina da shi?
Auren da kai ka saki matar, ka gama jibgarta, ka sake ta, kake neman ƙari a nan.
Hajiya, haka suka gaya miki?
Ta gaya mana kai.
Ya sharri ne. Sharri ne.
Ha ita duduwar?
Eh.
A ita duduwar kakarka ce fa.
A to ai ni gaskiya na gaya miki, Hajiya. Hajiya.
Amma dai duduwa kakarka ce. Kuma na tabbata ba za ta yi maka shairi ba.
Hajiya.
Wai me kake kaɗewa haka ne?
Ai saboda rigar ce na karɓo ta a gurin mai wanke kayana ne duka suka yi dauɗa. Dai na bashi ya wanke min, to kuma ina sauri ina so zan zo nan shine suka ban aron.
To ni gaskiya na riga na gama yanke magana. Wannan aure babu shi. Babu shi. Ke shige mu tafi.
Hajiya, Allah ya zaba mana abin da ya faru.
Amin, shige mu tafi gida.
Ba komai. Hajiya, kar ki ji mata ciwo a kaina.
Shige. Shige mu je ciki.
Kar ki mata rauni a kaina. Ku ta cutar da 'ya'yanku. Duk irin wa'annan abubuwan shi yake jefa al'ummarmu a cikin matsala. Yarki ta ce ga wanda take so. Sai ku duba ku ga in ya cancanta, a'a sai a ce wai ba shi da kuɗi. Ko kuma a yaron shago ne. To da haka ake zama wani abu. Sai 'ya'yanku sun faɗare, sun rikice, sun rikide, sun yi abin da ba shi ake so ba. Sai su juye. Kun fahimta? Shikenan sai a da kuma ana kalawawa. Ina nan ba inda zan je. Ba inda zan je, anan zan kwana.
Waye, waye?
Ki fito ki gani.
Waye?
Ki fito ki
Waye yake buga min kyaure, waye?
Ni ne nan.
Au, au. Usman.
Kin ci amana ta.
Usman. Gidan bakonka ne? Ai ba bakonka bane. A nan fa ni fa na yaye ka fa, a nan gidan fa aka yaye ka fa.
Ko za a maida ni cikin? In ya so sai a canja min rayuwa a maida ni. Kun ci amana ta.
Me ya faru?
Kuma abin da kuka yi min sai Allah ya mana shari'a da ku. Ba don komai ba, ai aminci ne da yadda ce ta sa muka zo muka zauna da ke rimi-rimi, na ce ki shige min gaba wajen maganar aure na. Da kika tashi zuwa gidan, me yasa zaki je ki faɗi ƙauli da ba'adi?
Ai gaskiya na faɗa, Usman, gaskiya na faɗa. Na ce kana da faɗa amma baka da tsoro. Kowa yi maka za ka rama.
Kuma me kika ce ina da aure?
To, da baka da aure ƙarya zan yi? Ma ni ban faɗa ba, ai duniya za ta faɗa. Haba Usman.
To kin shawarce ni zaki faɗi wannan maganar?
A'a, to kuma ni ba ni da hankali ne? Eh? Ai hankalin ne isa na faɗa musu gaskiya tsakanina da Allah, kuma ina matsayin babba.
To kar ki ƙara shiga hurɗar rayuwata daga yau. Ba ruwana da harkar ki. Ba abin da yi min zafi da ku. Ku ƙyale ni kawai da duniya. Yau duniya da kike ganinta, idan wani ya ƙi ka da yini, wallahi wani da kwanaki ma zai soka. So tari ma za a ga mutum a gidansa an nuna ba a san sa, a can da sai ga Allah ya haɗa ka da mai ƙaunarka kuma ya taimake ka. Gari da yawa maye baya cin kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Usman, me yake damun ka ne?
Ku me yake damun ku?
Hankali da nutsuwa.
Ni ba ni da shi.
Usman.
A turu nake kwana. Ƙarshe ne kenan.
Usman, kada bakin duniya ya kama ka.
Wa? Bakin wa?
Duniya.
Bari gaya miki, bayan Allah salihai na gari suna ta tafiya. Ai yanzu waɗanda suke ragewa daga 'yan wiwi sai 'yan damfara su ne suke ta tsaya yanzu a duniya. Amma da mutumin da bawan Allah bai san ka ba zai dafa kanka ya sa ma albarka. Amma na yanzu ma gashi kiran ka za su dafa kanka su sa ma albarkar, kuma ka ki albarkar, domin mai su ma ba su da albarkar na yanzu. Majority, ba zan ce miki duka ba.
Eh, haka ne. To kayi gaskiya a nan wajejen. Ko ni na dafa kanka ne shi maka albarka.
Wane? Haba. Ai gara kyanwa ta hau kaina da ki dafa kaina. Wai ki dafa kaina ki samun albarka? Billahi lazi gara kyanwa ko muzuru su hau kaina ko su ya kushan ma yafi.
Yanzu Usman, ni kake zuwa kake gaya wannan magana Usman, ni kake gaya wannan magana Usman, me yasa kake zama haka ne Usman?
Kamar yaya?
Baka da girma sai na jikinka.
In na gaya miki zaki yadda?
Ban yadda ba.
Sau miliyan ba zan taɓa jin tausayin ki ba dan kin yi kuka ba zai daman ba. Ai zuci ƙeƙashasshiyar zuciya ce da ni. Ƙeƙashasshiyar zuciya, barin gaya miki. Da wahala ki gane kuka. Wallahi duk ran da ku kika gane ne kuka na zubar da hawaye na, to ba ƙaramin abu bane.
Kai kake sa ni kukan nan, Usman.
Kinga.
Bakin ciki ya ishe ni.
Ba na son surutu, shige ciki. Duk ranar da kika ƙara shiga harkata, wallahi ina ga anan zan zo in shiga cikin sokawe ɗin nan, in ya so in jaza miki tsiya, in na mutu a zo 'yan sanda su kama ki, 'yan sandan Dala, DPO Dala ya murƙushe ki har police station.
Usman, ka dubi girman Allah, ka daina zuwa ƙofar gidana kana cikin mutunci.
Fice to. Ba na jin tausayi.
Ni na yaya ka ba, Usman.
Fice miki ta yellow fever.
Allah ya shirye ka, Usman. Allah ya shirye ka, Usman.
Amin. Amin.
Daga abin arzikin Usman sai ya zama abin tsiya daga na faɗi gaskiya.
Amin. Na ce amin.
Usman, daga na faɗi gaskiya.
Gaskiya kika sani.
Sai ka zo a gida ka ci min mutunci.
Na ce ku gaskiya kuka sani, daga gyara sai ɓatanci. Ku gaskiya kuka sani.
Usman, Usman, bakin duniya kai ya kama ka, Usman, ka samu wahala.
Kamar yaya? Kakki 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 aibata ni.
Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Usman.
Ba ki fice ba. Fice mana. Fice. Abin ta yi min zafi. Ha? Mu rayuwa me ba mu gani ba. Ai da ne aka yi tsofaffi. Bayan Allah, ka ga mutum mace ta yi shekara 130 kuma garau kafarta ko ciwo babu, saboda me? Saboda cin halak. Amma na yanzu shekara 40, 30, 15, kai ga mutum siga yayin da shi war ƙasa sai jaje mun zube. Ka ga da mutanen da bayan Allah ba kuɗin amma sai kwarjini, idan su kwarjini, ya kaga kwaye idan su, ba kuɗin, ba gida mai kyau, ba makwanci mai kyau, amma wallahi da kwarjinin su. Saboda me? Saboda bin Allah. Amma na yanzu ga gidan, ga kuɗin, ga komai, ga matan, ba kwanciyar hankali. Tuni za ga wani siga ya yadda ɗan banza, sai ga ana likita ya kama nan ya ce kakka ci kaza, ya matsa man nan kakka ci kaza. To an saba cin haram haram, zai kama kanka bai san ka bai sa ma albarka ta bi ka. Amma na yanzu albarkar za su dafa kanka su ta sama, wallahi ba za ka yi albarka ba. To tunda su ma ba albarkar ce da su ba.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa, iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan kasanmu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka dai wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani an ga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maradi.
Na'am, algawata.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni nake waƙar Ema.
Wallahi wata 'yar matsala ce ta sa ni kirawo ki nan.
Wace irin matsala?
Yawwa, kin ga dai wallahi ina son Usman. Amma kin ga su Umma suna so su hana auren ma gaba ɗaya. Shi yasa na kira ki dan Allah ko za ki iya mata magana?
Kina nufin in je in same su akan maganar Usman?
Yawwa, Anti Fati.
Duk wani abin da ya faru da ke, Salma, baki gani ba?
Karya ne fa. Wallahi sharri ne kawai suke wa Usman. Mutum mai hankali haka baya fa dukan matansa fa. Wai amma cewa yana da aure, wallahi karya ne, bai da aure.
Ni ba zan iya goyon bayan ƙarya ba. In haɗa baki da a haɗa baki da ni a kai ki gidan da ba zan iya ba. Inda na san dan haka ne ma wallahi ba zan zo ba. Kin ga tafiya ta.
A'a, Anti Fati. Don Allah. Anti.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salma. Lafiya?
San da zuwa.
Yauwa, sannu. Kalau kike ko naga kamar kin yi kuka?
Kalau ne.
A'a, ba kalau kike ba. Ga fuskar ki nan dai ta yi alamun kuka. Salma, abin da nake gaya miki ba kya ji ko? Tun da kasan da aka ce an saka maganar Usman ɗin nan, kika saka ƙwarzaba a zuciyarki. Kike ta fama rama, abincin kirki ma kin ƙi ci. To tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi in dai ni na haife ki, ba ke ba Usman. Eh, na faɗa, ba ke ba Usman. In dai da raina ba za a yi auren nan ba. Da duk na faɗaɗa bincike na gano ba mutumin arziki ba ne.
A'a.
To.
Umma, ba haka ba ne. Wallahi mutane ne kawai suke so su shiga tsakanina da Usman. Yana da hankali.
Ke kike ganin hankalinsa? To ni ma na shiga tsakaninku da shi. Ba ma mutane na duniya ba, ni kaina na shiga tsakaninku da shi. Ki kiyaye ni, wallahi na gaya miki. Tunda na ce ba za a yi ba, ba za a yi ba.
Allah.
Na yanke miki magana, kan ƙara jin bakinki. Ki shiru! Wannan shi ne ƙarshen magana ta da ke, shashashar banza da biki san ciwon kanki ba. Shige!
Ina son shi.
Kina son shi? Ni kike gaya kina son shi, Salma? To shige ciki, shige ciki. Wai ni take gaya tana son shi. To wallahi tallahi in dai da raina ba za a yi wannan auren ba, ba za ki je ki ci baƙar wahala.
Ka san fa abun ka fa da rayuwar nan fa. Kar ka zo a dinga tunanin ko satar dan wake ka zo gidan jama'a saboda ba yanayin
Comrade.
Allah ya biya, Allah ya biya.
Comrade.
Salma babbar yarinya.
Comrade, comrade.
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya abubuwa?
Alhamdulillah.
Kin leƙo kin gani a ƙofar gidanku na tsaya cak ni tsohuwa man jaki. Eh. Wallahi daman wani abu ne ya kani. Kin san ita gaskiya sunanta gaskiya, gaskiya take haifar da gaskiya. To ɗazu na zo na gefta haka na kai na kawo sai na ganki da ke da Usman a zaune.
Ha, Usman.
Eh.
Ai mijin da zan aura kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a.
Mijin da zaki aura fa.
Eh.
A kin shiga tara ba uku ba wallahi. Ai shi wannan Usman da kike ji dan dangin mu ne. Ni dan ahalinsu nake gani karkin ga dai yadda nake shiga ta, to wallahi da iskanci na yafi ni. Kuma Usman da kike ganin sa ba haka kurin yake ba. Wallahi tallahi In kika yadda kika aure shi, kin san gidan dambe to zai natsa zare. In ya fara shiga baki, iya shiga kamar iya guga, da shi ya zama miki zaƙuran ki kaf.
Kai comrade.
Da yaki. Gaskiya nake gaya miki, Usman da kike ganin sa, ina jin ko kwanaki da muka kai don masu riƙiya, ina jin kamar aljanu 4,000 aka cire mata 200. Kuma kin san abin mamaki, shi kan shugaban riƙiyar da ya dakan min haƙora hamu kenan, sai da zubar da komai.
A babu, ci gaba, ina ji.
Yawwa, to magana ta gaskiya ita ce, ki rufa kanki asiri yadda kika yi hakan nan fari tas da ke Allah ya saba kanti ba ne. Yawwa, eh, kina ji ko? Gaskiya dai nake so in gaya miki, kar ki yadda ki auri wannan, dan na rantse da Allah in ya fara dukan ki, ko mai dora jaki kaya ba zai kai shi dukan ki ba.
To shikenan.
Yawwa.
A comrade.
Eh.
Na ji duk abin da ka ce.
Madalla.
Kuma insha Allah zan yi shawara akai.
Yawwa, idan an ƙi sharar masallaci za a yi a tabola ba ta kasuwa ba.
To na gode, sai an ji.
To, haba dan Allah, kana ganin yarinya te fes da ita zubin Saudiya. Ni dai wannan hasken ma Allah ya sa ba wai na mai ike bata ba. Ni ina nan ba za a taɓa auren Usman mai kunnen kashi ba. Ido na idansa, insha Allah, Allah ko da kwalumboto ba za a yi ba. Wajen malamin nan zane mai 69, to wani da in je samu nan duk in barbaɗa man magani. Allah tana hawa ka ji wayo wayo komai ya lalace.
Hajiya Salma.
Na'am.
Na ga gaba ɗaya kin rikici. Na kasa samun annashuwa a cikin fuskarki kuma da control ta bature ya ce control. Na kasa control ɗinki.
Yau abin da ya sa na kira ka kenan.
To.
Abubuwa suna so su fi ƙarfi na a gidanmu.
To.
Rigingimu kawai sun fi sun sani a gaba akan auren nan. To ka san dama a gidan kanin babanmu nake.
To.
To wannan matsala da ya faru na wannan duka da aka mu shine babanmu ta ɗauke ni ta da mu nan.
To.
Suka sani a gaba wai san sai dai in fita harkan ka san kawai sai dai a bar auren.
Ki fita daga harkata to ki shiga harkar wa? Yanzu in kika fita daga harkata ki shiga harkar wa? Yanzu a rayuwar nan yadda mazan nan suka yi nisa, duk macen da ta samu wanda yake son ta tsakani da Allah zai riƙe ta da aminci, ai riƙe shi take hannu bibi da amana. Saboda su majority yawancin matanmu na yanzu, ba zan ce duka ba, wallahi wanda zai musu ƙarya ya tara gashi shi suke so, wanda zai je ya ɗauke su a holi, wanda zai zo ya nuna musu Allah da Annabi ba ta shi suke yi ba.
Wallahi haka na gaya musu, amma gaba ɗaya sun ki su yarda da ni. Shin na ce kawai yanzu mu sa Allah kawai a cikin abin mu ga abin da Allah zai yi.
To ai tun bana duniya dama Allah na sa a gaba.
Ka sani.
Ban taɓa rawa ba. Zuciyata Allah na sa a gaba. Allah shine mai kowa, shine mai komai. Kuma da shi na dogara. Don duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Ba komai. Ba na son in ku samu matsala ke da iyayenki. Amma kuma zan so ki tubure ni kike so. Amma kuma ba na son ki samu matsala da iyayenki ko ƴan uwanki. Amma kuma zan so ki tubure, ki rikice musu, ki nuna kawai ke in dai ba ni ba, kawai za ki shiga duniya.
Wallahi haka na fara nuna musu ma.
Suka ce me?
Gani suke wai na fara reni. Haka suka ce
Da kika nuna musu za ki shiga duniya?
Na ce in akan ka ne ko guduwa zan yi na shiga
Kin san me za a yi? Ko sigari zan siyo miki kawai a ga kin kunna, ba sha zaki ba. Kawai a ga kin kunna kawai in baba ku ta shigo ki mata haka. Ki ce wallahi in ba a baki ni ba za ki sha taba. Ko kina ganin haka zaki?
Haka za a yi.
Allah. Kina ganin ba matsala?
In akan ka ne wallahi ba matsala. Ka siyo sigarin.
Ko kuma kawai ki kwance kanki. Ki tsefa gashin kanki ki riƙe musu haka. Ki musu aljanin ƙarya. Wallahi ane musu haka. Wallahi ayi ayi da ke. Da an zo an fara turare an ce aljanu ne ki shiru. Da an ce ai aljanu ne waye ki shiru kake magana ko me za a yi. Kin san wasu za su zo a ce za a zo a yi miki ruqiya. Ko me za a yi, ko dukan ki za su yi da bulala ki shiru, da an zabga miki bulala kawai ki ce Usman, ku ba Usman, Idan ba Usman ba mutuwa zan yi, ko a bani Usman.
Yawwa.
Haka ya kamata ki musu.
Kina ji na? Na gode. Allah haka ya duk yadda za mu yi za mu shirya Allah. Ai in ba su san wata ba, wallahi in sun san wata ba su san wata ba.
Shi yasa ina son ka.
Ki tashi ki je, Kar ki damu kan baba ku ta leƙo ma ta abin nan.
To, na gode.
Dan zauna. Misali yanzu ai dole sai kina dan kwatanta. Yanzu misali dan kwatanta min.
Usman! Sai Usman!
Ƙara ge.
Usman nake so.
Yawwa, ƙare ƙare mun.
Usman!
Sai ai baki baka ce ba.
Oh.
Na gode, mu je. Mu je in taka. Eh. Na gode. Thank you. Wannan rayuwa ta zama abin da ta zama. Mutane ba sa son gaskiya yanzu. Duk in ka zo da gaskiya ba a so. Ba shi yasa muke shan wahala ba. Mace ta fi son wanda zai mata ƙarya. Me ake da namiji mai bulitin? Ai ƙara ma mace in ta yi bulitin ado ne, amma namiji ƙato balagagge, baka shafa wa hammatarka turare ba. Doso sunan wani gari hanyar Nijar. Baka shafa wa hammatarka turare ba, amma ka tafi ka sai mai mai tsada ka shafa, duk saboda mata. Ka ga namiji ya kai namiji, amma in ya doso ka in bursin ka ji yana zuba sumame. To ai yanzu an waye. Alam ɗin nan da kake gani alimin, wallahi in kai wanka ka ɗan goggoga kaji. Haka na je masallacin Juma'a, wani bakinsa yadda ka san kwatar Jakara Jamus. Ai ko yaya in ka ɗan ci albasa ba a hana ka ci ba, ka ɗan samu ɗan brush ka ɗan wanke bakinka, ka ɗan samu ƴar zuma ka ɗan sha. Amma wallahi wani bakinsa yadda ka san masai samodara. Namiji da tsafta, haka ake son namiji da tsafta. Ko ka ga mace ita ma wai a yi a gida aiki, miji ya je ya dawo, ba za a yi wanka a gyara jiki ba, haka za ta je ta kwanta. Haba, ba dole in sun fito waje ba su riƙa ganin matan na waje suna ruɗar su. Amma mace ki tsafta, ki sa kaya irin na diresin wanda za ki wa mijinki, a ɗame a yi waye, in ya dawo sanda zuwa a man wasanni. Amma mina wallahi ga wata macen an yi sirfe, an yi daka, an tafi an je an kwanta da maturu.